Rayuwa. Ya jama'a, ga albishiri, mai san annabi ya ci gari. Na ga masoya a gari gari da masu yabo ba su ƙare ba. Fatas kuma na shiga na yi yabo, na kwan biyu a cikin masu rabo. A ƙaunar manzon mu sha yabo, a soyayya ba su noƙe ba. Na sauka garin Maiduguri, a masauki na Olori, gurin zama na Hausari, a fadar masu yabon babba. Baƙon Kumshe da Wulari, baƙon Gwange da Umarari, Landan ciki har Jajiri da Kulun na yi yabon babba, a can ma na yi yabon babba. Kyan tafiya, kyan rayuwa, laifin daɗi ƙarewa, kuma kyan tafiya dawowa, kyan rayuwa kuma dacewa. Ilahu ka saba mu taɓe ba, Rabbu saba za mu taɓe ba. Kyan tafiya, kyan rayuwa. Akwai wata rana mai haɗari, tana zuwa ba ta yin jinkiri. Ai ita ce al-yawmul mahshari, ranar tsayuwa,
ranar garari.
A ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa gurin bashara hankalinsa a kwance, da hankalinsa a kwance yana zikiri.
yana zikiri,
Zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaƙinsa ya zarce na sukari. A aljanna zai ba da labari ya ce masoyi
ya cika alkawari.
Allah tsare mu da ƙin bashari, Allah ka tsare mu shiga haɗari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin
Goma, mu zamto cikin bayi na gari.
Abin yabo na tari.
Mai ceto yau malashari.
Amar suna roƙe ki, biyayya ga mijinki, ko da za fa ya cuce ki, to ki tuna Allah khaliqina. Bara na baki misali dan ki samu kwanciyar hankali. San ba haƙuri mai dalili, riba ne kirki batuna. Suna roƙe ki, kiran ƙarshen
Sai mu koyi, ‘yan uwana.
Ya masanin sirri na zukata, kai ne abin anufa da buƙata, na roƙe ka biya mun buƙata, waƙar sharifai nake so zan yi.
Dokin Mahamudu.
Sharifai.
Ahlul Baiti, yabon ku nake.
Ya Ahlul Baiti.
Yabon ku nake yi.
Imaman su Hassan da Husaini, ‘ya'yan Fadimatul Adinani, ‘ya'yan Sa'i Suka so ni na dace ko buwayi dan Fadima yayi kyautar janna, ta tabbata kyautar ba junna. Ga masu gaskiya da amana, ahalin Annabi son ku nake yi. Su san ba a yin tsere da su, kuma babu sa'a tare da su. Su ne Rabbi yake zancen su cikin ƙur'anin sabuwayi. Rabu kanin nan ka matsayin su, har darajojin su ɗaukake su, kan lamari duka ƙarfafe su, kai ta daɗo ƙaunar da muke yi. Jikokin Mahamudu sharifai.
Baiti yabon ku nake.
Ya Ahlul Baiti.
Yabon ku nake.
Saboda cikar halayen shi, tabaraka ma ya shaide shi, ya ce da ɗabi'u nan gunshi suna fada girma in ji shi. Ɗabi'atuhu alƙur'ani, da shi ya horo ya yi hali ba. Aisha mata yo nuni, hakan na jiyo ba ƙaulani. Da jin haka sai na yi mai bai'a, na yarda da ya zarci sa'a. A duk lahaza sai ya yi ɗa'a, idan ya faɗa baya a'a. Taƙaice muna gode Allah da ya yi mana buɗi ba wahala, mu tsara ƙasida ba illa akan ɗabi'un sirrin Allah.
Mana daraja.
Halaye.
Kakan su faye.
Zuljalal ya muƙaƙina, mai biya mun buƙatuna, haskaka ne ni ƙirjina ne yabo da barka Maulana. Maulana Barhama kama kai mu gaida ɗan Abdu mai zuhudu, mai yawan yabon Mahamudu, sannu ɗan Abdu baban Abdu Shehu in yasu murabbina. Maulana Barhama kama ya gudu balafar da Rabbani, Shehu Gausin Samdani Barhama nasu na zamto gani gaga ya shehi Maulana. Maulana Barhama kama Shehu in yayi tafiyar shi a hadara da muƙamin shi, duka hijabi yana keta shi ya sadu da shi da manzona. Maulana Barhama kama ai na je mauludi Sakwata, birnin Shehu masoyin Allah. Malam tsarabar Sakwata wacce na ita, begen Shehu na sa a cikinta, a gani na ya cancanta in yabi mai san manzan Allah. Dan godiyan mu Shek Usmanu, gwarzo mujaddadin addinu, na tabbata ko mun amfanu da rayuwarsa masoyin Allah. Allah ka bai da ni hubbare in yi ziyara ta in more shabakin shaihin da ya ciccire kan kubbaru a duban Allah. Baban su sai da Asma'u, wacce ta zama a cikin nujaba'u.
Ulama'u kuma ma jagoran fuqaha'u, mai alfarma baban nana, mun tabbata kana da amana, ayyukan kama sun nuna ka riƙe sunnar manzon Allah. Ya kusanta da Rabbani, Shehu Ahmad Tijjani.
Ya kusanta da Rabbani, Shehu Ahmad Tijjani.
Da tsira ya Rahmani da Mustapha dan Adinani, shugaban dukan insu da jinni, Muhammad Nurin Rahmani.
Allah
Ina ji waliyan Rabbani du suna bayani a zamani irin baiwar Jalla Rahmani da ya yi musu suke ta yin nuni. Abdulkadir Jilani, Shewa Ahmadu Tijjani, cewa yayi waliyan Rabbani duk suna kasan kadamai nani, biyu ne shi na shi Tijjani, aka timiya Shehu Tijjani ya fi waliyan Rabbani, wanda bani ya ma Tijjani ya zarta su cikan addinani. Ni na yi kiran Allah da farko ya zaman na yi Garko a yaban hadi almuhtaru mai maka al'aminu uban suna masa fada hadari sai da kai ne shugabana Ahmadu, na san ba kamar ka, barafa nake lulluɓe mu da bargonka, shayar da mu ta bikin hannun nan mai albarka, san ka nake yi munhamina, haƙƙin Allah ne a kaina idan ya buɗan yarjina na yi ta kiranka ina yabanka, kai Allahu ya bai wa girma, duk mabiyinka yana da azama, wanda ya ƙi ka yana jahima, yarda Habibu muke biyarka. Ababakari bayan rasuwar Hadija mata ba kamar Aisha, ma'ana a matansa na ba wacce ya so kamar Aisha. Ya Rabu Allah da na mana ƙaunar Fadima da Aisha. Ku sani ita Aisha ya ce a gurin shi a baba kari Sadiku. Soyayyar da Sadiku yake nuna wa Almustapha Ababakari ba ta misaltuwa, dan Sadiku cikinta ya zarfafa. Bara ku ji tarihin wani zobe na Almustapha, zoben da Ubangiji ya saka a jiki aka rubuta As-Sadiku.
Ya Ababakari sabon Mustapha kamar sai.
Sayyidina Ababakari, Maulana Ababakari, Mamuna Ababakari, Sayyidina Ababakari, Sayyidina Ababakari. بدأت باسمك ربي علي يا الله, ربك ban basira har da hankali na rera yaban Sayyidi Ali mayakin. In za ku san Sayyidi Ali,
Fata ce da ɗa
ni dai shi ne daga ya fi Cikin yaban Ali mayakin
Kai
da Fadima ‘yar daraja, Fadima ‘yar daraja, mai santa ma ya samu daraja, bikinta wannan ya shiga danja, ba shi da wutar da zai yi Fadima.
Sarauniyar mata, gaishe ki yar mai girma. Da
Allah wasila da fadila, ta ba amma Zainaba. Allah bai yi tamkar ka ba, bai yi wani ɗa da ya kai ka ba. Kamar ka ba a yi ba, ba za a yi ba, musu da ba sai abrari. Shida'u
masu bege da alama.
Yan shida'u na gaida ku, yan gawana ina gaida ku, mutanen gama ina gaida ku, mutan kwarna ina gaida ku, mutane sau ina gaida ku, yan motora na gaida ku, agadasawa ina gaida ku, masaka na gaida ku, ahalul madai, ahalul madai ne.
Masu bege da alama.
Goron Dutse na gaida ku, saman sisa ina gaida ku, na ina son ka dan na gaban da kamar ka, ya dace in yabe ka, kuma ba wani annabi bayan ka ya habibi. Kofar ruwa gaida ku, san ka yana raina, sai na baka amana a tsaron imani na, dan alfarmar ka qaribul lahi da bibi. Tudun wada gaida ku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah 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 Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baban Fadima shi masisa da Allah yawa ya haƙuri. Sai yabanka nake yi shugaba, bayan kuma ni ban san ka ba, na san ko ba zan san ka ba, ai ba zan san ka ba, sanin ka sai mai kai ya shugaba. Baban Fadima sai da sakalai da tuna da mu, na tuna da mu ya habiballahi, kula da mu Mustapha a kula da mu, Mujtaba a kula da mu, Murtada a kula da mu, in ka tashi ceto sa da mu, annabi sa da ni, ayyuka na ba sa ƙwace ni ba. Baban Fadima Awwal Umar ga wani zahiri shi ya waƙe Sayyidul Bashari, rabbi yarda na zamto bahari, na zamto bahari na yi tarera yabo ba fargaba. Na goda Allah kaliki, na goda Allah kaliki, ya bani babban arziki, soyayya ta annabi na riƙi, asalin ta ba zan sake ta ba. Mu ƙara salati har gaba, mu ƙara salati har gaba, wurin mahabubi mujtaba, wanda har ya saka ya wuce gaba, ba yarda duka an san shi ba. Ta'aziyya ta ta yau a fahimta 'yan uwana, zan yi ta ne don kuwa na rasa malami na fannin yaban annabi kuma ma shugabana shi ne fashairi mai hidima, Malam Rufa'i, Malam Ahmad Rufa'i.
Samai Malar Rufa'i.
Allah Amin a yagi mai bege.
A gurin kan zurɗa'i.
Allahu ka san Rufa'i.
Hidima ta yin yabo a gurin abin ƙaunarsa shi ma sa ya karɓe shi ya tare masa dukkan bala'i. Allah ka shafe kurakuran Malam Rufa'i. Allah amince da alhairan Malam Rufa'i. Ka inganta kwanciyar Ahmad Rufa'i, sa masoyinsa ya tare masa dukkan bala'i. Awwalan gawuna na awwal dan bici ne ya tsaro.
Ai shi
garkuwan sharaf Hajjarabi Usman ne ya rero.
Sai baba.
Ko nake a gun Allah mai yin hani da horo. Rabbi ya ba mu haƙurin rashin Malam Ahmad Rufa'i. Mun yi rashin Malam Rufa'i.
Ya rabbi samai.
Allah.
Malam Rufai.
Ni na ayagi mai bege.
A gurin kan
Sahabbai na da alfarma, su suka ba da komai ma kan ya tabbata mafi girma musulunci addinin Allah la ilaha.
La la ilaha
Ai ni dai sallama ka ce mun na shigo almustafa ka ya barko sai da da ka zama bango a jinginar halittar Allah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Ya sahibal husni kyakkyawa, abul faɗi magwanin tsayuwa, murmushin ka na ban sha'awa, duban da shi sirrin Allah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Kai da ta faɗa ba sarkin nutsuwa, masu masu manzon kowa, wata sarkin raba baiwa, madadi madadi sirrin Allah la ilaha.
La la ilaha
Ai ni ne Mustapha kai nake yi wa
Annabi
so nake a ranar tsayuwa ka kira mu da haɗin Abdullah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Da sai mu taso da ƴan fada sai da muna yaban ka zaujin suna muna faɗin ya Rasulallah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Tare da malamai har iyaye na
Soda da dangi na.
Masu bi na dare rana zuwa yaban ka ya Abdullah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Ya Rabbu Allah ka kai ni Maka
Yarar masoyin
ni ko na ce fushe dan aduwan ka ba ni kadai ba da ibadullah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Ya Rabbu Allah sirta mu ya Allah ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha.
A duniya rabbu La la ilaha illallah.
Ƙarshe ya ga mai saurare na
So na baka adireshi
amma dan in ka tashi nema na ba da buƙatar ka sha wahala la ilaha.
La la ilaha illallah.
Ni a jihar Kano nake garin baiwa sannan a ƙaramar hukumar Nasarawa in ka je ba ka shan wahala la ilaha.
Masoyan mafi kowa. La la ilaha illallah.
Awwal Umar ne ba wani bagar kuwa da ɗan Usman baba mai Afirka ya ci gaba gwarzon yaban annabin Allah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Ƙarshe 080 ka ji ba shiga a gaba 5668 ci gaba 07 zan ji ba wahala la ilaha.
La la ilaha illallah.
La la ilaha illallah la la huwa illa huwa Allah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha. Allah la ilaha illallah Sayyidina Rasulullah.
To ai mafi yawa a gida ake, kuma nan wajen akwai na nesa, na ga haddar manawa ga mana Abubakar nan.